Bayyana. Wannan yarinya 'yar uwanmu ce, 'yar gwagwarmaya daga garin Sokoto, daga Sokoto State. Saboda ta je wani ƙauye ta yi faɗa yadda ake ci musu kashi, ake musu ɗaukan amarya, ake cin zarafinsu, akan zo har cikin gida a kwanta da 'ya'yansu a gabansu, a kwanta da matansu a gabansu, yaya za su yi? Dan ta yi misali wa gwamnan garinsu cewa gwamna, idan kai ne haka ya faru da kai, a zo har gida a yi abu kaza da matarka ko da 'ya'yanka, ya za ka ji? Hakan ya sa gwamnan Sokoto ya sa aka kama ta. Gwamnan Sokoto, idan baka manta, bari mu tuna maka. Wallahi tallahi kai ma zaka sa likafanin da talaka yake sawa. Sa'an nan kuma a wannan makaran da ake ɗaukan talaka, shi ma a nan za a ɗauke ka. Haka zalika wannan ƙasa da tukunya da ake sa wa ɗan talaka, kai ma sai an sa maka. Ta yaya idan mutum ya fito a matsayinku na shugabanni, mu talakawa ba mu da access da yadda za mu same ku, ba mu da saƙo yadda za mu tura saƙo direct ya je gare ku, dole sai ta social media. Ta faɗi hakan ne saboda ta nuna maka irin kunci, irin zafin da ta ji da hakan yake faruwa. Me ya kamata ka yi a matsayinka na gwamna mai faɗa a ji, wanda idan ka faɗa ta zauna ko akan uban waye ne? Sai ku ɗau mataki. Ba wai an ce ba za a iya kawo ƙarshen rashin tsaron a arewa ba ne, laifin shugabanninmu ne, gwamnoninmu, 'yan majalisunmu da kuma dukanku. Ba zan cire ba, laifinku ne. Yanzu abin da ke faruwa yana faruwa a arewa ne? Mun fi kowa talauci ne ko mun fi kowa yawa ne? Ba za dai na yi shiru saboda an ce magana ya wuce kar a tada shi. Gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah. Gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah. A sakar da baiwar Allah nan, saboda abin haushi, abin takaici, a gaban iyayenta aka rinka dukan tare aka tafi da ita. Uban wa ta kashe? Ku da kuke iya fitowa social media ku ce kun yi amfani da biliyan kaza wajen gyara borehole, da biliyan kaza wajen yin kaza, biliyan kaza, sai ka ce kuna kiran ₦200,000. Yarinya dan ta fito ta nema wa bayan Allah taimako, ba ma kanta ta nema ba, ta nema musu taimako a gurin ku, ta nema musu alfarma akan a dube su da idan rahama, shine za a kama ta cikin gidansu. Dama abin da kuka iya kenan, kun iya ku yi tracing mutane a social media, ku je har gidajensu ku kama su, amma ba za ku iya tracing bandit ba. Wai ba a garin ka ba ne ake wannan shegen iskancin kidnappers din? Wai ba a garin ka ba ne mutane ba sa kwana a gidajensu sai akan bishiyoyi? Wai ba a garin ka ba ne yan bindiga daɗi suke shigowa su zo su tada ƙauye gaba ɗaya? Wannan ƙauye da ta fito ta yi magana, ƙauye ne da aka cinna mata wuta da daddare, 'yan ta'adda suka zagaye ƙauyen, idan ka fito daga ƙauye a harbe ka. Waɗannan mutanen da take magana a kansu, abin da yake faruwa da su kenan. A kan me ba za ta fito ta yi magana ba? An gaya maka cewa zuciyarta irin naka ne wanda ya bushe babu tausayi a ciki? Mu ba yanzu mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Wallahi duk abin da za ku yi sai dai ku yi. Hayas da mutum wallahi ya kashe ka. Hayas in yi maka ainin ya kashe ka, wanda kuma kafin ku kashe mu mun san dama dole za mu mutu. In kun ji mutum yana rashin kunya, ku kuka ƙure shi. Don wallahi tallahi mu yan arewa muna da bala'in haƙuri, muna da bala'in juriya, muna da bala'in kau da kai. Da ba dan ku kuka fara cire mana tsoro da kunya ba, da abubuwan da muke yanzu ba za mu yi shi ba wallahi. Ya kamata yan uwana yan social media ku fito mu yi magana akan yarinyar nan. Yarinyar nan yar uwan mu ce, mai faɗa akan gaskiya ne, ba dalilin kashin kanta ta yi bidiyon da yasa aka kama ta ba. Ta yi magana ne akan ƴaƴan talakawa, ta yi magana ne akan ƴan ƙauyen da ake ci musu zarafi, ta yi magana ne akan uban da ake zuwa har gaban shi ai zina da ƴarsa, ta yi magana ne akan uwar da ake zina da ƴarta a gabanta, sa'annan ta yi magana ne akan mijin da ake zina da matarsa a gabansa. Idan kai ne ya zaka ji? Wannan kalma ta faɗa yasa aka kama ta. Mu ma mun faɗa, gwamnan Sokoto, mun faɗa, idan kai ne aka shigo cikin gidanka aka yi haka da matarka da 'ya'yanka, yaya zaka ji? Ka bi ka kare mu, tunda kai ba Allah ba ne.